أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu, da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan rana ta Litinin, rana ta farko a mako da muke karanta na littafi mai albarka, Sahihul Bukhari, mafi ingancin littafi bisa ittifaƙin malamai bayan Alkur'ani mai girma. Yau muna 14 ko ga watan Rabi'ul Awwal. Watan Rabi'ul Awwal shine watan uku na kalandar Musulunci na wannan shekara ta Hijiriya 1444, wanda ta yi daidai da 10 daidai ga watan 10 na shekaran miladiya 2022. Idan ‘yan uwa ba su manta ba dai, muna kitabu tafsir a ƙarƙashin Suratun Nur. Mun ɗauko hadisin nan da yake mana kissanta mana kissan nan da ta faru da Nana Aisha, Allah ubangi yadda da ita. Mu yi bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mimbari ya nuna ƙorafinsa ga yanda aka zargi iyalinsa Nana Aisha da kuma mutumin kirki da shi bai san komai a game da shi ba sai alkhairi, kuma yana daga cikin mahalarta Badar. Ina fata an gane ko? To har wani ya zabura ya ce, ya Rasulallahi, in wannan mutumin daga cikin ƙabilan Ausu ne za mu sare wuyan shi, in kuma daga ƙabilan Khazraj ne sai abin da ka faɗa. Ɗan wancan ƙabilan ya harzuka ya ce ba ku isa ba. Ana so aka dawo da dai gaban da ta jahiliya da kirari da menene irin na da. To a wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun alal minbar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wuce bai gushe ba yana kan minbari. Falam yazal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukhaffiduhum hatta sakatu wa sakata. Manzo Allah bai gushe ba yana rarrashin su, yana rarrashin su, yana neman su da su yi shiru, suka yi shiru, shi ma manzo Allah ya yi shiru. Qalat, nan na Aisha ta sake cewa, famakathtu yawmi dhalika, sai na wuni a wannan ranan, la yarqa'u li dam'un, wato hawaye dai baya ɗaukewa daga fuska, daga idona. Tace wannan rigima da fada da yamutsi da aka so a samu ya ɓarke tsakanin ƙabilu biyun nan mazauna Madina, Al'ausu da Khazraj, Nana Aisha ta ce sai ya ƙara mata wani irin sabon kuka, saboda a ta dalilinta ne al'umman musulmi za su yaƙi, a ta dalilin sharrin da aka mata. Bayan idonta baya ɗaukewa daga hawaye, wala aktahilu binaumin, tace kuma ba ta bacci kwata-kwata, idonta ya bushe, bacci ma ya ɗauke daga idonta, idonta ya bushe ya ƙeƙashi daga bacci, ga hawaye. Qalat, sai ta ce, fa asbaha abawaya indi wa qad bakaitu laylataini wa yawman. Yace iyayena suna zaune a wajena, suka wayi gari a wajena da sassafe. Mahaifinta Sayyidina Abubakar kenan, Allah uban yadda da shi, da mahaifiyarta. Tace suka zo suka tarar da ita da sassafe, ta yi baccin kwana biyu cikakku da yini guda ɗaya bata ga bacci ba, kuma bacci ba, hawaye bai daina zubo mata daga ido ba. Sai me ya faru? Sai ta ce ta ce ya ce ya zunnani ko Yadhunnani anna al-buka'a faliqun kabidi. Sai da suka yi zaton lallai tsananin kukan nan da nake zai tsatsaga hantata, hantata za ta daddare ta kekkece. Qalat tace, fa bainama huma jalisani indi wa ana abki, mun suna cikin zama da ni ina cikin kuka. Tace fasta'azanat alayya imra'atun min al-ansar, sai wata mace daga mutanen Madina, daga cikin matan Madina, sai ta yi sallama tana so ta gana da ni. Fa'azintu laha, sai na mata izini ta shigo. Fajalasat tabki ma'i, sai ta zauna tana taya ni kuka ita ba. Qalat sai ta ce, fa baina nahnu ala zalika, muna cikin wannan kukan ne da wannan baiwar Allah da kuma iyayena suna zaune tare da ni. Tace iz dakhala alaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dakhala alaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa sallama summa jalasa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma sai ya shigo yayi sallama, ya shigo ya zauna shi ma a tare da mu. Don kun sanna na Aisha ta nemi izini za ta je wajen iyayenta. Qala sai na Aisha tace, walam yajlis indi mundu qila ma qila qablaha. Tace manzo Allah bai taba shigowa ya zauna a inda nake ba tun lokacin da wannan kace nacin ta faru. Kun san sai dai ya shigo gida ce ya wannan, ya ita wannan mara lafiyan, ya ita wannan mara lafiyan, kun tuna ko? A haka yake. To ya ce sai yau gashi ya shigo har inda nake ya zauna. Thumma qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma ba'ad, bayan ya gode wa Allah ya yaba masa, ya ce alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'ad. Ya buɗe maganarsa da wannan godiya da yaba ga Allah da salati ga annabi. Yace ya Aishatu, ya ke Aisha, fa innahu qad balagani anki kaza wa kaza. Yace labari ya zo mun game da cewa kin aikata kaza da kaza. Fa in kunti bari'atan fa sayubarri'uki Allah. Idan ke ɗin nan barrantacciya ne baki aikata wannan abun ba, kwata-kwata baki da hannu a wannan abun, to in Allah Ubangiji da Allah zai kuɓutar da kai da ke insha Allah. Wa in kunti almamti bi dhanbin, in kuma kin tabbata ki yi wannan aika aikar, fastaghfirillah wa tubi ilaihi. Ina baki shawara ki nemi gafaran Allah, ki tuban ma Allah. Fa innal abda idza i'tarafa bi dhanbin, domin bawa idan ya yadda da cewa ya aikata zunubi, ya yi shi, ya aikata, ya yi confessing, ya yadda cewa ya aikata, thumma taba ila Allah, sannan ya tuban ma Allah, to taballahu alaihi, Allah yana tuban masa, Allah yana yafe masa, Allah yana karɓan tubansa. Qala, sai na Aisha Allah yadda da ita tace, falamma qada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqalatahu, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama wannan maganan tasa, qalasa dam'i, sai na ji hawaye na ya ragu, da kwarara yake yi tun lokacin da wannan abun ya faru, na ji labari, to amma sai na ji kwararan hawayen ya ɗan ragu mun, ya ɗan ragu mun. Hatta ma uhissu minhu qataratan, sai na ji ma bana jin ko digon hawaye yana gangarowa daga idona. Fa qultu li abi, Nana Aisha tace sai na kalli mahaifina Abubakar, Sayyidina Abubakar, sai na ce ajib Rasulallahi fima, ajib Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fima qala. Yace baba ka bawa manzon Allah amsa game da waɗannan maganganun da yayi, game da wannan maganar da yayi, baba ka bashi amsa. Qala, sai Sayyidina Abubakar ya ce mata, Wallahi ma adri ma aqulu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tace wallahi ni dai ban san me zan ce wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ban san abin da zan faɗa ba Aisha. Fa qultu li ummi, sai na waiga na kalli mahaifiyata jina na Aisha, nace mata ajibi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amsan a maganan nan da yayi. Qala, sai ita ma tace ma adri ma aqulu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ni dai ban san me zan faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Qala na Aisha tace wa an qultu wa ana jariyatun hadithatu sinni, yace a lokacin ni yarinya ce karama mai ƙananan shekaru, la aqra'u kathiran min alqur'ani, wato banda karatun qur'ani mai yawa, banda karatu mai yawa na alqur'ani. Inni wallahi laqad alimtu laqad sami'tum hadha alhaditha, tace amma na san wallahi kuna sane da wannan labarin da ya faru na kace nace da ya faru a game da ni, hatta staqarra fi anfusikum, har maganan ta zauna a zukatanku, wa saddaqtum bihi, kuma kun gaskata abun ya faru. Dina san kun gaskata abun ya faru. Fala in qultu lakum inni bari'atun, idan har na buɗi baki na ce muku wallahi wallahi ni ban aikata ba, albari'atu shine innocent. Idan na ce muku ni innocent ne, ban aikata wannan abun ba kwata-kwata, na barranta. Wallahu ya'lamu anni bari'atun, alhalin kuma ni na yi imani Allah ya san ni na barranta daga wannan abun, ban aikata shi ba. Ni na tabbata la tusaddiquna ni, ku ɗin nan ba za ku gaskata ni ba. Bizalika, saboda na san maganar ta shige ku, maganganun munafukai da masu yaɗa ta ta shige ku, kun natsu da ita. Ko da na ce wallahi ban aikata ba, alhalin na san har ga Allah ban aikata ba, to na san ku ba za ku yadda ba. Wala in i'taraftu lakum bi amrin, idan kuma na ce muku na aikata wannan abun, na yi confessing na aikata, alhalin wallahu ya'lamu anni minhu bari'un, alhalin Allah ya san wallahi ban aikata ba, ni barrantacciya ce. La tusaddiqunni, anan kan za ku gaskata ni, ni na san za ku gaskata ni, saboda yanda abun ya zauna muku. To saboda haka ni ba zan ce na aikata ba, ba zan ce ban aikata ba. Wallahi ma ajidu lakum mathalan, wallahi ni dai bani da wata magana da zan iya furta muku a yanzu illa qaula Abi Yusuf, sai dai irin maganan da baban Annabi Yusuf, Annabi Yaqub kenan, ya faɗa wa ‘'ya'yansa lokacin da suka zo suka ce Annabi Yusuf kura ta cinye shi. Me ya ce? Fasabara, ya yi haƙuri, ya ce fasabrun jamilun. Baban Annabi Yusuf shine Annabi Yaqub ya ce zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Wallahul musta'anu ala ma tasifun, Allah shine mai taimakona akan abin da ake faɗa na kece ku ce, Allah shine mataimakina kawai. Wannan kalman ita ce zan faɗa, fasabrun jamilun wallahul musta'anu ala ma tasifun. Haƙuri mai kyau zan yi, Allah shine mai taimakona akan abin da ake yaɗawa. Qalat, sai na Aisha tace thumma tahawwaltu, sai na juya baya, fattajatu ala firashi, na kwanta akan shimfiɗata. Bi ma'ana ta juya bango, ta juya ta kalli bango, ta juya musu baya kawai, ta bar su a ɗakin, ta kwanta abinta kawai. Ta ce amsan da zan bayar kenan. Qalat, sai ta ce wa ana hina idhin a'lamu anni bari'atun, ta ce ni na san har ga Allah, har cikin zuciyata, ni dai ban aikata wannan abun ba, ƙarya ne, sharri ne, har ga Allah ni na sani. Wa anna Allah mubarri'i bi bara'ati, Kuma na yi imani, ina jin a zuciyata Allah zai zo ya barrantar da ni, ya wanke ni tatas game da wannan abin da aka liƙa mu, saboda na san ban aikata ba, kuma Allah ba azzalimin bawansa ba ne, sai Allah ya bayyana cewa ban aikata ɗin ba. Ni na san wannan abun sooner or later zai faru, zai zo. Qalat, ta ce, fa wallahi ma rama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wala kharaja ahadun min ahli albayti hatta unzila alaihi fa akhazahu ma kana ya'khudhuhu min alburaha'i. Tace wallahi ba a yi mintuna ba, Annabi bai matsa daga inda yake zaune ba, iyayena ba su matsa daga inda suke zaune ba, wannan baiwar Allahn da suke ta zo wajena ba su gushe ba, nan take babu wanda ya matsa cikin waɗanda suke tare da ni a ɗakin, face sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara menene irin menene shaking ɗin nan, karkarwa haka, ya fara karkarwa haka. Ina zuwa. A wa annan lamu ya ce an yi tsallake ne? Ok. Wa annan lamu walakin wallahi ko? Ta ce yawa nan ne za ka faɗa ko? Eh, jazakallahu khairan. Walakin ta ce na san wallahi ma kuntu azunnu anna Allaha munzilun fi sha'ani wahayin yutla alai. Nana Aisha ta ce ban taɓa zato ba a ta dalili na wai har Allah zai saukar da waɗansu ayoyi a Ƙur'ani da al'umma za su yi ta karanta su har ranar tashin kiyama. Ni ina ganin na yi kaɗan. Ban kai wannan matsayin da wai har Allah ya saukar da ayoyi a ta dalili na ba, su zamanto abun karantawa a Ƙur'ani. Ban taɓa zaton na kai wannan matsayin ba. Ina fata an gane ko? Wali sha'ani wala sha'ani fi nafsi ma kana ahqara min an yatakallama Allahu fiyya bi amrin yutla. Tace saboda sha'anin da aka yi ta yaɗawa game da ni, sai ina ganin irin wannan abun kaskancin da aka danganta shi a gare ni, wallahi ban kai matsayin da har Allah zai kalle ni yayi magana a kaina ba. Sam, saboda ina ganin na yi kaɗan, na yi kaɗan an ya takallama Allahu fiyya bi amrin yutla, Allah yayi magana a game da ni har ya saukar da couples ayoyi masu yawa wanda za a riƙa karanta su ana tunawa cewa dalilin saukansu na Aisha ne. Ban taɓa zato zan samu wannan ono ɗin ba, ban taɓa samu zan samu wannan daraja ba. Saboda ni ina gani yadda mutane suke kallo na a ƙasƙance sakamakon wannan tuhumar, haka nan ma nake a wajen Allah, ban kai daraja da matsayin da har za a saukar mun da wani abu a na Ƙur'ani ba. Walakin kuntu arju an yura Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko? Tace kawai abinda ni na kyautata zato Allah zai nuna manzon Allah a mafarki ne kawai. Ya nuna masa ƙarara na Aisha fa bata yi wannan abun ba, ƙarya ne, jafa'i ne. Ni na ɗauka kawai a mafarki Allah zai nuna annabi kawai. Ya zo ya shelanta wa mutane ya ce ga abin da ya gani cewa ban aikata wannan abun ba. Na ɗauka a nan abun zai tsaya. Shine walakin kuntu arju an yara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi naumi ru'yan yubarri'una Allahu biha, yubarri'uni Allahu biha. Na ɗauka a mafarki annabi zai ga abun yanda Allah zai barranta ni a cikin mafarki. Qalat, yawwa sai nan ko? Da nan na tsallake. Na gode goni. Tace fa wallahi, tace na rantse muku da Allah, ma rama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala kharaja. Manzo Allah bai matsa daga inda yake ba, balle mai ya fita daga ɗakin. Wala kharaja ahadun min ahlil baiti, babu wani kuma wanda ya fita daga cikin 'Yan gida, iyayena da mahaifiyata da 'yan gidanmu, daga inda ake zaune ɗin nan da manzo Allah ya shigo, hatta unzila alaihi, sai da na ga alamun saukan wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadahu ma kana ya'khudhuhu min al-buraha'i, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara menene ɗin nan? Karkarwa haka, ya fara girgiza da karkarwa, zufa da abin da yana keto masa. Sai na gane lalle wahayi, Allah yana saukar da wahayi, Allah yana saukar da wahayi. Hatta innahu la yatahaddaru minhu mithlu al-jumani min al-araqi. Sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zufa tana kekketo masa a jikinsa, yana jika shi kamar yadda ruwa yake saukowa mutum. Wa huwa fi yawmin shatin, kuma da damina ne, lokaci ne da ake yawmun shatun, lokacin ruwa. Kaga lokacin ruwa ai da ƙyar kaga mutum yana wani irin zufa tana kekketo masa, amma saboda tsananin wahayin yanda yake sauka manzo Allah, sai na ga zufa ya jika shi sharkaf, kuma ba da rani ba ne balle a ce zufa ne, lokacin sanyi ne da ruwa da ni'ima. Me yasa? Min thiqalil qawli, saboda nauyin maganan da ake saukan ma manzo Allah da ita, alladhi yunzalu alai. Domin Allah madaukakin sarki cewa manzo Allah, inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, ya Muhammad, za mu riƙa saukar maka da magana mai nauyin gaske. Saboda haka yanda manzo Allah yake receiving, yanda yake karɓan wahayi ɗin nan, da yanda wahayi yake girgiza shi, yana da nauyi gaske. Wani sa'in manzo Allah yakan faɗi maka ɗauka su ma yayi. Wani sa'in idan manzo Allah yana tafiya akan raƙumi, sai ka ga raƙumin ta tale haka kaman za ta abin nan buɗa, kaman ka mata lodin da ya fi ƙarfinta, kaga tana tafiya tana talewa, ba ta iya gaba ba ta iya baya, idan ana yi wa manzon Allah wahayi yana kanta. Akwai wani sahabi da suke zaune da manzon Allah kusa da kusa haka, sun irin zaman naɗe ƙafa ɗin nan. To sahabin ya ce gwiwar manzo Allah da ya naɗe su haka ɗin nan ta dannatawa gwiwar haka, a haka ake zaune, ta manzo Allah tana kanta. Sai a gashi ana saukar manzo Allah wahayi, ya ce da na ji gwiwar manzon Allah tana dannanawa, tana dannana, na ɗauka ƙashina zai ragargaje ne kawai, saboda yanda na ji nauyin gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙala, sai ta ce, falamma surriya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da abun ya kwaye wa manzon Allah, ya yaye wa manzon Allah, ya dawo normal, surriya anhu wa huwa yadhaku, sai na ga manzon Allah kawai yana dariya, irin murmushin nan na manzon Allah. Kun san shi baya kyalkyalewa, sai dai ya murmushi ya buɗe haƙori haka. Haka manzon Allah ya ce sai muka ga manzon Allah yana dariya. Fakana awwala kalimatin takallama biha, farkon kalman da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ita ce, ya Aishatu, amma Allahu azza wa jalla qad barra'aki. Yace ya ke Aisha, wallahi Allah madaukakin sarki ya barrantar da ki, Allah ya wanke ki, Allah ya kuɓutar da ki. Faqalat ummi qumi ilaihi, sai mamana ta ce tashi ki je wajen manzon Allah, tashi. Da an juya haka, wannan ya juya haka, kun san irin zaman nan. Ta ce tashi ki je wajen manzon Allah, tashi ki je wajen mijinki. Qalat qultu, ita kuma irin dan shagwaban nan dai haka, sai ta ce wallahi la aqumu ilaihi, ta ce wallahi ni ba zan je wajen shi ba. Wala ahmadu illa Allah azza wajal, ni ba zan gode kowa ba sai Allah na ubangiji na, shi kawai zan godewa da ya barrantar da ni. Wa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan ayar gata kamar haka, ita ce aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan wajen. Allah ce innal ladhina ja'u bil ifki, lallai tabbas waɗanda suka zo da wannan ƙaryan, suka ƙirƙiri wannan sharrin, usbatun minkum, cikin familinku ne, cikin familinku ne, cikin ƴan uwanku ne.
Amma la tasabuhu sharran lakum, kar ku ɗauka wannan abin da ya faru sharri ne a gare ku, bal huwa khairun. Allah ya ce alheri ne a gare ku, alheri ne a gare ku. Ga ayar nan kaman haka, a inda Allah maɗaukakin sarki ce, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tasabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Allah ce li kulli imri'in minhum maktasaba min al ithmi, kowane mutum gwargwadon zunubinsa, gwargwadon abin da ya yada, gwargwadon zunubinsa, gwargwadon yanda ya yada maganar. Ka san abu in ya faru, to duk lokacin da wani zai ɗora shi ma sai ya ɗan ƙarin shi, shi ma ya ɗan ƙara gishiri, wancan sai ya ƙara magi, wancan sai ya ƙara yaji, wancan an riƙa topping, an riƙa topping. To Allah ya ce kowa zan kama shi gwargwadon da irin menene ƙarin da ya yi. Amma Allah ya ce wallazi tawalla kibarahu, amma ogan kwata-kwata da ya ƙirƙiro wannan ƙaryan har ta yaɗu, Allah ce shi kam lahu azabun azimun, shi kan na yanke masa hukunci tun a nan duniya, in ji Allah. Tun bai je kiyama ba, Allah ce na yanka masa hukunci, azaba mai girman gaske tana jiran shi. Allah bai ce azabun ba, sai ya ce azimun. Idan babba ya ce abu babba ne fa, to lalle wannan abun babba ne yanda ya wuce misalinka, yanda ya wuce misalinka. Ina fata an gane. Yanzu misali a ce a nan Kaduna, mutumin da muke ganin shi shine ƙato sama da kowa, sama da kowa, sai ya zo ya mana ce, kai, yau na ga wani ƙato. To lallai lallai wancan ɗin ya wuce misali. To Allah mai girma ya ce ya tanadi abu mai girma, tunda yake ba abin da ya fi Allah. To amma ka tabbata girman wannan azabar ta wuce yanda ake suranta ta. To haka Allah yanka wa shi Abdullah bin Ubay bin Salul, shugaban munafukan Madina, da ya kirkiro ƙaryan zina ya jefa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don yayi downgrading din martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da martaban iyalansa. Therefore ya taba musulunci makena. Gidan manzon Allah ma ba tsaftatacce ba ne, ba tsarkakakke ba ne, saboda haka Qur'anin ma akwai ma menene, ta ya za a yi a karɓa? Akwai ma ya rushe. Target ɗin munafukai kenan. Amma mu duba, sai da ya girgiza gidan manzon Allah, girgizawa ma malam, sai da ya girgiza gidan manzon Allah girgizawa. Wannan munafukai kenan, ina fata an gane ko? To shi kan Allah ya ce shi kan an gama nashi hukunci, azaba mai girma tana jiran shi. To sauran jama'a fa, yan talle, Allah ce gwargwadon tallatan da mutum ya yi ma wannan abun, gwargwadon menene zunubinsa, haka zai je ya tarar da Allah. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Yawa shine the best. Idan ka ji ana magana, ka yi haka da bakinka. Abinda baka gani ba, baka ji ba, baka nan, mutum ya gum da bakinsa. Alal aƙalla Allah Ubangiji ya bamu tsarin taron labari. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan kuka je ana jita-jita, ana yada abin nan, to Allah ce ku yi bincike tukuna. Akwai ma wanda ma da an faɗa maka ma za ka ce, kai, yanda na san wane ban yadda ba. Kama a ce gidan manzon Allah, ta ya za a yi mutum ya saurin amsa? A ce na Aisha ya yi gaggawan amsa har ya yada. A ce matan manzon Allah ka yi gaggawan gaskatawa har ka yada. Akwai wanda in aka kawo maka labari za ka ce gaskiya tsakanin da Allah, yanda na san wane, wannan abun ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kuma kakkace ƙala, wannan shine kakkace ƙala. To sai Allah mana al-ashrul ayatu kulluha kullaha. Mu duba, Nana Aisha tana ganin ita ba komai ba ne, sai ga ayoyi 10 10 Allah ya saukar a ta dalilinta. Ga sunan daga innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum har shafin gaba ɗayansa duka ta dalilin Nana Aisha, ta dalilin Nana Aisha. To don girman Allah, waɗannan ayoyi 10 da aka sauka a ta dalilinta, da ake karanta su har ranar tashin kiyama, ka samu lada, kuma aka kafa Dokokin shari'a na kotu akan irin wannan, duk wanda aka masa ƙazafi. Don Allah, wannan abun alheri ya zamanto mana na Aisha ko sharri? Na'am? Alheri. Ka zamo dalili da aka saukar da ayoyi 10 a Ƙur'ani ta dalilinka, ana karanta su a samu lada har ranar tashin ƙiyama. Kuma a cikinsu aka yi extracting dokokin shari'ar musulunci na kotu, yadda ake dealing da irin waɗannan case na ƙazafi. Ai ina jin alherinsu baya misaltuwa, alherinsu baya misaltuwa. Ina fata an gane ko? To kaga wannan kissar, bayan Allah ya wanke ta, ya ɗaukaka darajanta, eh? Ba wani mutum ba ne ya zo ya wanke ta fa. Ko Abdullahi bin Ubay bin Salul ce ƙarya nike mata da Allah ta yafi? A'a, Allah ne daga sammai bakwai ya wanke Nana Aisha, ya barrantar da ita, ya kunyata su. Aka yanka ma waɗansu wanda ya ƙirƙiro ɗin azaba mai girma a wutan jahannama. Saura kuma da suka yaɗa gwargwadon laifinsu. Sannan ga hukunce-hukunce daban, yanda in an ji labari irin wannan kawai ya yi shuru ya kame baki. Duk ya nuna mana tsari da ƙa'idoji na menene, na yanda za ka yi controlling harcenka idan irin wannan abu na ƙazafi na ɓatanci wa ɗan uwa musulmi ya taso. Duka Allah ya nuna mai yanda za a yi. Duk a ta dalilin Nana Aisha ne, Allah ubangi yadda da ita. To kaga wannan ya zamanto alkhairi. Falamma anzalallahu fi bara'ati, yayin da Allah ya saukar da waɗannan ayoyin aka karanta su gaba ɗaya, da suka wanke ni suka barrantar da ni. Qala Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, sai Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ubangi yadda da shi, wa kana yunfiqu ala Mistahi ibni Uthathata, ya kasance yana ciyar da Mistahu ɗin nan, wanda ita wannan da ta raka Nana Aisha biyan buƙata, da ta ɗan taka gyalenta za ta faɗi, sai ta ce, "Allah ya tsine ma wane Mistahu." Ta ce, "Ah, ya za ki zagi Mistahu ga kuma yanda kuke?" Ta ce, "Ashe baki ji abin da ya ta yaɗawa game da ke ba?" To shi ne oga a wajen yaɗawan, shi kuma Ubay bin Salul shi ne mai ƙirƙirowan, amma wanda ya dakon tallatan shi, ina fata ya zamanto dila mai rarraba wannan labarin shine Mistah. Kuma Mistah ɗin nan mutumin Sayyidina Abubakar ne, suna da dangantaka ta jini. Gidan da yake zaune, Sayyidina Abubakar ne ya bashi ya zauna, da ciyar da shi, da cefane, da hidiman gidan shi, duk a wuyan Sayyidina Abubakar ne. Sai ga shi da abu ya faru da ‘yar gidan Sayyidina Abubakar, shine ya fi kowa zaƙalƙalewa da yaɗa abun da tallata shi. Wa kana yunfiqu ala Mistahi bin Uthalatha liqarabatin minhu, yana ciyar da shi, yana ɗaukan ɗawainiyan gidan shi da komai saboda dangantaka ta jini da take tsakaninsu. Sannan wa faqrihi, saboda rashin abin hannu da yake fama da shi, talauci. To, daga ayoyin nan suna gama sauka, sai Sayyidina Abubakar ya ce, "Wallahi daga yau Mistahu ba ni ba kai, ba zan sake ciyar da kai ba, ba zan sake ɗaukan ɗawainiyanka ba, ba ni ba kai, ba kai ba kwabona." Yanda muke ɗin nan, tamkar ɗan gida, abu ya samu iyalina, ‘yata, kai ka fi kowa yaɗa shi. To ya ce, "La unfiqu ala Mistahin shay'an abadan." Ya ce, "Har abadan abada ba zan sake baka ko ƙwayan masara ba." Shi ne mafi ƙarancin ciyarwa ko? Yawwa. Ni ne fa na faɗi ƙwayan masaran nan, ku riƙa gane irin wannan don in nuna maka mafi ƙaranci dai ba zan sake baka shi ba. Don kar wani ya ce suna cin masara, suna abin nan da makamantansu. Ina buga muku da mu a nan ne. Yawwa. Ba'da alladhi qala li Aisha, bayan abin da kai ta yaɗawa game da Aisha, la ba za ka sake ganin wani abu na ciyarwa daga gare ni ba. Mun raba kawai. Fa anzalallahu, nan take kuma sai Allah ya saukar da wata aya.
Yace la ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati, kada waɗanda Allah ya yi wa falala da yalwan dukiya su yanke ciyarwa da alaƙa da suke da shi. Kada su ce an yi utu ulil qurba wal masakin, kasu ce za su yanke abin da suka bawa, suka saba bawa ‘yan uwansu na jini da miskinai, wal muhajirina fi sabilillah, da waɗanda suka yi hijira. Allah ce su yi afuwa, su zamanto masu afuwa, wal yasfahu, su yafe. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa so ne kuma in ku yi laifi Allah ya gafarta muku? Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Sahu ciyarwa ta da hidimata da ɗawainiyata a gare ka tana nan daram. An dawo, aya ta dawo da ita, aya ta dawo da ita. Ku duba yadda suke responding ga ayoyin Allah. E, damu ne fa dan Allah. Na ce, a to ai akwai wani da za a ciyar, ba dole sai kai ba. Eh, za a ciyar da wani, ba dole sai kai ba. Ina fata an gane. Ko kuma aka karanta mai a ce kar a ja mun aya a cuce ni, shi baya ganin abun nan. Wai musulmi ka ce wai kar a ja ma aya a cuce ka. Ni kar a ja mun aya a cuce ni, kar a ja mun aya a ce. In na ciyar da wani yayi, ce eh yayi, to a ciyar da wani madadin shi, amma wannan kam a'a, wannan kan a'a. Munafikin Allah, butulu, kaza kaza kaza. To su inda suka bambanta, aya tana abin da ka fi tsana, aya tana cewa shi Allah yake so, nan take za su so shi. Abinda ka fi so, aya tana ce Allah bai san shi, nan take zai ce ni ma ban san shi, na ma jefar da shi. Mu duba lokacin da suke kwankwaɗan giya, aya ta sauka da ta haramta giya. Wani ya zuba a baki kenan sai ya riƙe haka, da ya ji an karanta ayan da ta haramta giya. Wani a bakin wanda ya zuban haka ya riƙe shi a baki ya kwarar. Wani wanda ya zuba a kwalban a kofin zai sha, nan ya bashi. Ballantana wanda yake kwalba, ballantana wanda yake tulu. Nan a take aka tashi aka bashi. Ka san da wani ne wanda ya shiga baki kan, da za a ce tun da shi ya shiga a bashi kawai, a bashi ya je. Wani zai ce har wannan kwalban ma, wani ya ce har ɗan wannan tulun, insha Allahu daga yau aka gama kwankwaɗon ita. To su saurin responding ne. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai dace ga musulmi mumini da musulma mumuna ba idan Allah ya yanke wani hukunci mutum ya ce wai yana mada zaɓi. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasul ay yaqulu sami'na wa ata'na. Yace magana amsan musulmi ga duk wani abin da Allah ko manzo ya kira su a gare shi, nan take za su ce sami'na wa ata'na. Ba ce za mu yi shawara, za mu yi tunani, gobe za mu kawo bayani. Nan take Allah ne ya ce eh, manzo ne, sami'na wa ata'ana. To ta inda suka fi mu kenan. Allah ubangi ya ƙara yadda da sahabai, Allah haɗa mu da su a gobe kiyama. Qala abu sai wa qala wallahi la anzi'uha minhu abadan. Sayyidina Abubakar ce wallahi na rantse da Allah ba zan janye daga ciyar wanda nake masa ba har abada. Kun ga opposite ɗin cewa ba zan sake ciyar da kai ba har abada, yanzu ba zan janye ba har abada. Qalat Aisha, sai na Aisha tace wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yas'alu Zainab ibna Zainata ibnata Jahashin an amri. Manzo Allah dama yana jin labari na ta bakin Zainab yar Jahash. Yake manzo Allah baya zuwa gunna na Aisha, amma yana jin information ta Zainab yar Jahash, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala fa qala, sai manzo Allah ce ya Zainabu, madha alimti aw ra'aiti, me kika sani ko kika gani game da Aisha? Fa qala, tace ya Rasulullah, ya manzo Allah, ahmi sam'i wa basari, Ta ce wallahi toshe kunnuwata nike yi in rufe idona a game da wannan labarin. In ya zo mun, toshe kunne nike yi in rufe idona. Ma alimtu illa khairan, ni ban san komai ba game da Aisha tunda Allah ya haɗa mu da ita in ba alheri ba. Qala wa hiya allati kanat tusamini min azwaji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa asamaha Allahu bil wara'i. Ita ce da Nana Aisha dai tusamini min azwaji Rasulillahi ko? Ita ce take kaman daidai da ni sa'ata cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa asamaha Allahu bil wara'i, sai Allah ya kare ta da irin kaskantar da kai. Wa tafiqat ukhtuha Hamnatu tuharibu laha, sai yar uwanta Hamnatu tana yaƙi, tana yi mata yaƙi laha. Fa halakat fi man halaka, sai ta je ta halaka cikin halakakkun nan da Allah ya ce kowa yana da nashi zunubin gwargwadon laifinsa, min ashabil ifki. Ita ‘yar uwan ita Zainab bintu Jahash ɗin ne, ita ce ta kasance take ta abin nan take yaɗawa, sai ta faɗa cikin waɗanda suke halakakku, saboda ita ma ta tallata abun. Amma ita wannan ta ce rufe idona nike in toshe kunne na game na Aisha, ban san komai game da ita ba sai alkhairi. To yanda kissar ta faru kenan, yanda kissar ta faru. Amma a wajen 'yan Shi'a fa har yau ita ba su gamsu da wannan ayar ba, ba su gamsu da ita ba. Ita wannan ayoyin dukkansu 10 ɗin nan, su wajen 'yan Shi'a, Nana Aisha ta yi wannan abun kawai. Yana daga cikin abin da suke la'antanta da yanzu. Wani sa idan suka fita kaga suna janyo kariya su ɗaura ta, suna suruta Nana Aisha a jikinta. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Wanda duk Allah ya kaskantar da shi baka isa, wanda isa ya ɗaga shi. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Shi yasa Allah ya ce ku duba daga ran da ayoyin suka sauka, ta ce dukkan mai yaɗawa gwargwadon yaɗawansa gwargwadon girman me, har gobe kiyama wannan ayan tana aiki. Har gobe kiyama tana aiki. Gwargwadon wanda ya sauki Nana Aisha yake yaɗawa har a shiga taro ana faɗa, gwargwadon zunubansa, gwargwadon zunubansa. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To wannan shine abin da ya sauƙaƙa. Idan mai duka ya raya mu, gobe za mu shiga babi na 7. Shi ma duka a cikin ayoyin ne. Za mu ji yadda Allah yake ta tarbiyyantar da mu in irin wannan maganganu na ɓatanci suka shiga tsakanin al'ummar musulmi, musamman ma manya-manyan gidaje, musamman manyan gidaje. Domin kamar yadda na gaya muku a farkon karatun nan, akwai waɗansu gungun jama'an da su kawai an halicce su don su riƙa cin mutuncin manya-manyan gidaje, su riƙa cin mutuncin manya-manyan mutane, su riƙa rugurguza waɗanda Allah ya ɗaukaka, su take waɗanda Allah ya ɗaukaka su. Su aikinsu kenan. Ba ruwansu da kai, ba ruwansu. Ina wannan da Allah ya ɗaukaka mu karya shi, ina wannan da mutane suke ganin darajansa mu ɓata shi, darajan shi ya zube, ina wannan mai mutunci mu zubar mai da mutunci, ina wannan mai kiman mu kaskantar da shi. Su Allah ya halicce su don wannan sharrin ne, don wannan sharrin ne kawai Allah ya yi su. Ina tabo, ina laifi, ina illa, ina kaza kaza. Kamar yadda na gaya muku, da yanzu wani babban mutum shahararre a Najeriya zai zo nan, to ido duk a kan shi ne. Da in ana taro za ka ga kyamara ta fi ɗaukan shi, ko ɗan haka ya yi, ɗan gyangyaɗi ya, ko da haka yana sauraron wa'azi, kaga dai ɗan rufe ido ne, sai an ce gasuwa ne, hey, a yi cycle. Duk wajen ba ruwansu da kowa, wannan ne. Haka jama'a suke. Da yanzu shugaban ƙasa zai zo nan a yi sallah, to za ka ga shi haɗa sahun shi za a fi ɗauka a kyamara. Ƙafan haka suka yi ko haka, haka ya yi ko haka, na hagu ne a saman na dama.
Ko na dama ne a saman, shine za a yi saikulin. Oh, ku duba wannan. Sallah ma bai iya ba. Ba ruwan kyamara da kowa, saboda shine Allah ya ɗaukaka, bari a nemo illa. Bari a nemo illa. In mata miliyan 1 za su zauna, to in akwai matan gwamna, matan shugaba, matan mai martaba, matan wani babban mutum, ita ne kawai za a yi targeting abun nan. In akwai ɗan shi kuma, cikin duk wanda suke ɗan shi za a nuna. Ɗan shi za a nuna. In kuwa mutum 1,000 za su sayo mashin, nashi za a zagaye a ce ku kalli mashin ɗin ɗan shugaban ƙasa. Ya ɗauko talakawan Ethiopia inda masu abin nan ɗin wanda suka haƙarƙari a waje, ce ku duba abin da shugaba yake, ku duba talakawansa. Haka za ka gani. Mutum bai san ko a aljanna akwai wanda Allah ya fifita. Ba a taɓa taruwa a zaman to ɗin. Wani ya fi ka a duniyar, wannan baiwa ce ta Allah kawai. Ya fi ka ɗin. Ya ci mai kyau a nan, ya sa mai kyau, kuma Allah ya ba shi kwatankwacin shi a lahira fiye da wannan. Wani ya ci kwakwa a nan, ya ci ta lahira. Wannan zaɓin Allah ne. Wani ya wahala a nan, ya ji daɗi a can, wani ya ji daɗi a nan, ya ƙasƙanta a can. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Fadlullahi ne. Zo Allah ya ce wani kana hangan gidan shi, kana cikin aljannanka, gidanka kana hangan gidan shi yanda kake hango tauraro. Distance na tauraro a sama. To ko aljanna wani ya fi wani. Dole a nan duniyar ma wani ya fi wani. Wani kwata-kwata Allah bai sanya masa wahala a duniya ba kwata-kwata. A lahira ma ba zai sanya mai ba. Zaɓi ne na Allah. Zaɓi ne na Allah. Ba a daidaita ba. To Allah Ubangiji mana muwafaka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah tsaye da mu a inda ya ajiye mu, mu tsaya a nan, mu yi ta ƙoƙari wa kanmu kawai. Mu yi ƙoƙari wa kanmu mu ga mun tsira. Mu dai in ba ma wutan jahannama, alhamdulillah. Amma Allah kai mu firdausi. Da kai mu firdausi, ba za mu ce ko a zauren aljanna mu aka samu shikenan. Allah kai mu alfirdausul a'la. Manzo Allah ce duk wanda zai roki Allah ya roki mafi mafi ƙololuwan. Da mo kake targeting mafi ƙololuwa shine zike determining me ƙoƙarinka da aikinka. Allah Ubangiji ya samu gama da duniyar nan lami lafiya. Ba mu da haƙƙin kowa wallahi. Ba mu da mutuncin wani da muka ci. Ba mu da jinin wani a wuyanmu, ba mu da haƙƙin kwabon wani a wuyanmu. Wannan shine in ka je kiyama babu waɗannan, to sai ka yi fama da kuma ibadan da kai bari a auna ta. Amma ka je akwai mutuncin mutane da ka keta, jinin waɗansu da ka keta, dukiyan waɗansu da ka keta, har a biya wai da ‘yan sallolinka da kake yi, a da wani abu ya rage wai a auna a ga zai kai ka aljanna, wallahi akwai matsala. Akwai matsala. Akwai matsala. Allah samu gama lafiya, Allah samu kyautata. Allah ya daɗin tsira da aminci ga manzo, waɗannan sahaban Allah haɗa mu da su aljanna da suna na Aisha gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.